سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci cikin wannan hamshakiyar littafi, فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم, da babban malami Salih Fauzan Fauzan, alkhairin Allah ya kai masa, wanda muke karantawa irin wannan lokacin a kuma wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin karamar hukumar Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma gashi Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. اللهم إنك تهدي من تشاء إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعلنا في فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Idan ba a manta ba, dokin karatu yana ta sukuwa akan yin mana bayani akan ƙoƙarin kwatanta bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin rashin biyayya gare shi to fitina ne, kamar yadda shi ne taken littafi, kuma biyayya gare shi shi kuma rahama ne. Mun ji inda malam yake gaya mana wurin bi Allah ba sai ka rantse ba. A duk sanda aka ce wannan gashi Allah ne ya ce a yi ko manzan Allah, to ka nemi mashi'ar Allah, ka nemi mashi'ar Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka ikon yi. Shine aƙidan annabawa. Ya ba mu misalai, ya ba mu misali da Annabi Ismail, sanda mahaifinsa Annabi Ibrahim ya nemi ya yanka shi, ya ce: "Satajiduni insha Allah min sabirin." Sannan kuma ya ba mu misali da Annabi Musa, lokacin da aka ba shi ko kuma dattijan nan mai girma ya nemi su ƙulla jinga na kiwo, shi ma Annabi Musa ya ce: "Satajiduni insha Allah min salihin." Sannan ya ba da misali da Annabi Musa, shi ma abin da Khidir ya ce masa kenan: "Innaka lan tastati'a ma'iya sabara." Qala, ya ce: "Satajiduni insha Allah Sabira." Kenan du'a aikin Allah, to ka nemi mashi'ar Allah, domin sai in Allah ya so. To za mu dora a yau Alhamis, irgan watan Musulunci, 29 ga watan Jimadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1445. Mala ya ce balhasil, ya ce magana ta gaskiya, annal insana ya azimu, ya ce lalle mutum yakan yi azama, ma'ana ya yi yunkuri, wa yanwi bi qalbihi ala Wasallam. Wa ala annahu la yu'si amr rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mata balagahu. Sannan kuma shi zai sa a cikin zuciyarsa ba zai saba ma umarnin manzon Allah ba duk lokacin da umarnin ya zo masa. Akan samu dan adam ya yi wannan. Fa huwa yaf'alu ma amara bihi sallallahu alaihi wasallam. Shi yayi azaman cewa duk abin da manzon Allah ya umarni da shi zai aikata. Wa yatruku kullu ma nahahu rasul sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk abin da annabi kuma ya bari ko ya ce a bari, to za a samu mutum da wannan azama din ya ji cewa ba zai bari ba. Ya ce la'annar tarka a hafu min al, domin kullum shi gidan musulunci a yi ne a bari. To malam ya ce barin ya fi sauƙi fiye da aikatawa. Kuma ka bi da kyau ka gani abin da aka ce ka bari da abin da aka ce ka yi, sai ka ga abin da aka ce ka bari din ya fi yawa, ko kuma ka fi barin abin da aka ce a bari din fiye da abin da aka ce. Yanzu ka fara kawai a cikin dare, abubuwan da ya kamata a ce ka yi su a daren jiya, nawa ka yi? Ilimin gani kaga daga shiga dare ana cewa dare yayi, dare yana farawa daga faduwar rana, daga faduwar rana. To ana yin sallar magariba, in so samu ka zauna a cikin masallaci, kar ka fito sai isha, tunda a lokacin ai zaka jira sallar isha. Akwai hadisi ingantacce, kila mun gano wannan da kyau, musamman a irin wannan lokaci. Ala unabbiukum ala ma yamhu Allahu bihi khataaya, bana nuna muku abin da zai kankare muku zunubanku ba. Wa yarfa bihi daraja, sannan ya daga darajar ku, ƙara girma, ku ƙara albarka. Sai sahabbai suka ce nuna mana. Sai maza Allah ya ce na farko isbagul wudu ala makari, kyautata alwala a lokacin yinsa, kamar yanzu lokacin sai. Na biyu sai ce wa kathratul huda ila masjid, yawan tako zuwa masallaci. Na uku sai ce wanti zarar salat ba'da salat, jiran sallah bayan sallah. In ko ana maganar jiran sallah bayan sallah, ka gama gariba ka jira isha. Kaga wannan nassi ne kurarata. To inda za mu tsaya mu yi lissafi nawa ne suka samu wannan darajar ajiya. Sannan da zaran an ce an yi sallan isha'i, to shi kenan, ko kuma ana yin sallan magariba din akwai nafila raka'a biyu, nawa ne suka yi? Ana yin sallan isha'i shi kuma akwai shafa'i da wuce, nawa ne suka yi? Musamman matasa, ila mun gane wannan da kyau. Yanzu shafa'i da wuturi na dattawa ne, ana gama sallah rana ta watsiya, haka ne ba haka ne? Sai dattawa. Shi yasa ga rayuwar matasa kullum yana narkewa, domin irin wa'annan nawafil din da shi ne kake samun tsaro daga Allah, da shi ne Allah subhanahu wataala yakan tsara kurciyar mutum. Domin bawa bai kusanci Allah nafila ba sai ya je yana san shi, in ya so shi kuma to shi kenan, sai kuma Allah ya shiga ba shi kariya, kamar da duk kun san hadisi. To shi kenan, ka je kuma da daddare so ake ka tashi ka raya dare. Subahin nan yanzu ana son ka dora da istighfar. To in kai lissafi nawa ne suka yi? To amma kuma akwai abubuwan da aka hana ka, sai ka ga duk waɗannan ka shine abin da malam yake so ya nuna mana, shine kullum barin abin ya in aka ce a yi kaza a musulunci, a bar kaza, za a ga mummuni yakan fi hannuwa fiye da abin da aka ce yi din. Ya ce balhasil, magana ta gaskiya, anna hadhihi al-aya ayatun azimatin. Yace abin da yake na gaskiya shine wannan aya aya ce mai girma. Wa hiya qawlihi ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wa'inda suke saba ma umarnin manzo Allah su ji tsoro. An tusibahum fitnatun, Allah ya ce domin fitina za ta same su. Wallahi in dai za ka saba ma umarnin manzo Allah, sai fitina ya same ka. E, fitinan nan tabbas sai ta zo. Inda kake ganin kuncin rayuwa da ita ce. Ba wani Tinubu, ba wani waye, duka ka watsar. Ba wani gwamna, kai ne gwamnan kanka, kai ne Tinubun kanka. Fara kallon kanka tukuna. Komin kankantan zunubi sai ya jefa ka cikin fitina, sai ya jefa waninka. Ga nan muna da misalai da yawa, ko ba haka ba? Yakin Uhudu, sabo ɗaya sahabbai suka yi. In sha karanta muna Nana ta sabo ɗaya, amma shi yadda aka samu nan da nan aka samu dabashin a yaƙin yanzu nan da nasara, kuma an jima ba shi sabo ɗaya. Kuma har waɗanda ba ruwansu sai da wannan fitina ya shafe su. Ka zo yaƙin Badar, shi kuma ɗa'a ne, duk an haɗu za a bi manzan Allah. Ji yadda masu ƙarfi suka zama masu rauni, Allah ya raunana su. Kila mun gane wannan da kyau. Ji yadda masu rauni a yadda Allah ya ƙarfafa su. To haka take. In dai akwai saban Allah, in dai za a saba, annabi zai ce a bar kaza, a ce ba za a bari ba. In muna gani kowa akwai nau'in gudunmuwar da yake ba da. Allah ka tsare mu. Ya ce an tusibahum fitina aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi ya same su. Wallahi azaba mai radadi sai ya same su in dai za a saba wa manzo Allah. Ya ce hadhihi aya, wannan aya yaj'alha kullu mu'min nasibu ainihi ma awamir rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da'iman wa abada. Yace wannan aya yana da kyau duk wani mummuni ya sanya ta abin kallonsa, ma'ana abin da idansa zai rinka kallo, ya zama koyaushe mummuni wannan ayan yana jinta, yana hararota tare da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'iman wa abada, har abada. Ya zama tutir har abada. In gari ya waye ka maimaita, ka dinga maimaita wannan aya da rana haka, maimaitawa hissiyan wa ma'anawiyan. Ka rinka kallon ba kana saba ma manzo Allah ba akwai matsala. Wallahi shi sahabbai suke kallo. Shi yasa sabo ba sa bata maka, ba sa bata mafaka ko na saka, balle su buɗe mata ƙofa. Shi yasa kaga sun zauna lafiya a wannan karnin nasu. Suna da talauci fiye da namu, amma ba fallasa. Ko kuma ga arzikin, amma kuma kullum fallasa junanmu, kullum ba mu da shi, kullum ba mu koshi ba, kullum ba godiyan Allah. Kuma ga ina ana ta jiya yau, kuma ka yi lissafi ga gani, za ga rayuwar nama haka take, ba wani canji. Wallahi ba canji. Iya laga fita malam, ka je Maka, ka je Madina, ka fara lissafi yadda manzan Allah ya batta zuwa yau. Yaya kawai ka shiga garin kawai ka ga yadda take. Haka ne ko ba haka ne ba? Amma na rantse ma da Allah, daga shekara 100 zuwa yau, daga shekara 100 zuwa yau, a anguwanku ka je kai nazari, duk wanda suka mutu shekara 100 da yanzu Allah zai taso su, duk za su nuna gidansu. Wallahi sai ya kaga, wallahi galibi sai su nuna gidansu. Sun san anguwansu ba wani canji, gidajensu ba wani canji, wasu katangan gidajen ma ba canza su. Shekara 100, shekara 50, shekara 40, bai san ba da haka. Shine ka iya gane ashe ƙarƙashin bin Allah da bin manzan Allah, hatta canji da jin daɗi da tagayyiri za a samu. In ka je ko garin Maka, ka je Madina, za ka ba haka suke ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To kuma ka rinka zuwa a karan kawunan shi, kaga har yanzu ne ba canji, haka dai ake. Wasu haka suke koma zuwa ga Allah.
Allah ka tsare mana imani. Kun gane wannan? Malam ya ce nasma'u ahadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muna sauraron hadisan manzon Allah da'iman, ya ce titir koyaushe. Nasma'u fil masajid, fil masjid, muna sauraron hadisin Annabi a masallaci. Ba masallacin da ba a karanta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba shi. Nasma'u fil durus, ya ce muna sauraron hadisan manzon Allah a darussa na yau da gobe. Nasma'u fil khutubi, muna sauraron hadisan manzon Allah a cikin hudubobi. Ba wata hudubar da ba kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nasma'u fil muhadarat, muna sauraron hadisan manzon Allah a cikin muhadarori. Fa alaina, ya ce ya zama wajibi a gare mu an nubadira ila ma nastadi'u min imtithaliha, ya zama wajibi gare mu yi gaggawa zuwa ga aikata abin da za mu iya gwargwadon abin da muka saurara a cikin wannan hadisi. Mu yi gaggawa. In ka zo masallaci kai ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to yi da gaske, aiki ba ya same ka. Yi gaggawa wurin aikata aiki da wannan hadisin gwargwadon yi. A mimbarin Juma'a haka, gida mun gano wannan da kyau. A muhadara an ga ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to yi gwargwadon abin da za ka yi wurin aiki da wannan hadisi. Shine abin da malam yake so ya gaya maka. Kun gano wannan da kyau? Wa annar gab fi zalika, ya ce sannan kuma ka yi da gaske wurin kwaɗayi kwaɗaituwa akan aiki da abin da ka ji. Ka zo ka ji ana huɗu ba, saurara ka samu abin da za ka samu na aiki. Don Allah yanzu haka ne ba ka bane. Yanzu ka zo gobe Juma'a, kashi 10 na wanda za a yi sallar Juma'a da su, kashi ɗaya ne da rabi ko biyu wanda suka zo Juma'a suka saurari wa'azi, suka saurari huɗu ba. Kashi 8 na yan ayi ayi a tashi, ayi ayi, liman yana ta zuba huɗu ba, su kuma suna tsaye, ko zama wani baya, ko zama wani bai. Wani kuma in ya zauna hankalinsa a tashe, ya kosa a gama, yana yi yana duba agogo, kamar yana ce liman yi ka yi ka yi, mu ba wannan ya kawo mu ba, ba mu ji ƙarin lawo ƙarin rasul ya kawo mu ba. Shine ma'anan aikin wallahi. Me ya kawo mu? A yi mana sallah mu tashi, mana sallah mu tashi. Ka je ka gani alhairin Allah ya kai mai izalan farko. Malam, malam, ana cewa wa'azin mako duk sati, wallahi duk inda wa'azi yake a ƙafa ake bin shi. Duk sati 2 sai an yi wa'azin jiha, kuma sai an je. Duk wata sai an yi wa'azin ƙasa, kuma sai an je. A gidan rediyo ne kawai za a ci. Ina jin Malam Yahuza ya fara istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharun. Jiko sai ya motsa rigan mutum ma sai ya sai da ta. Haka ne ko haka? Shi zai ɗauki nauyin kansa, cinsa da shansa da kuɗin motar zuwansa da dawowa. Wani a firamare zai kwana, wani a filin wa'azi zai kwana. Mu kalli rayuwa a lokaci yadda Allah ya sa mata albarka. Ranar Juma'a kuwa ƙarfe 11 in ka je masallaci Alhaji Haruna Dan Jan, wallahi baka da ciki 11. Kuma ita ce ne ɗan jan yanzu da kasanta wanda nake magana a kanta.
Wallahi 11 ta cika, mu 11 muna juma'a, ba lokacin ba, 11 za a zo da moto ƙofar gida a ɗan jejjefa. Kai, daga nan ana tashi a tafi Sultan Bello juma'a daga nan Zaria. Wallahi daga nan Zaria. Alhaji ya taɓa ɗiban, mai gidan ne ya taɓa ɗiban mu a wata marsandi har Sultan Bello, wallahi an je juma'a. Amma yanzu ba, ga baki ga hanci, ga baki ga hanci, ji locust jina. Mun yi ko in kula, ba mu da sha'awa wai mu zo mu saurari me Allah ya ce, me annabi ya ce, balle mu sa aiki. Amfanin juma'a kenan, amfanin juma'a kenan. Kafin sati, daga sati zuwa sati akwai wani hadisa da za ta faru, sai liman ya hau mimbari sai ya saita mutane. Kuma zai yi wahala kaga sati ya tafi ya dawo wani abu bai faru ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Amma ba a wannan muke ba gaskiya. Shi sa komai namu kaga yana kwanci ba, babu wani abin da yake tafiya. Ko kaga ya tafi, wallahi yaudara ne, ka yaudara kanka ne, bai tafi ba. Ɗaya ne zai kullu, 10 su kwanci, haka ake. Jama'a, gane wannan da kyau. Saboda haka wannan magana na malam yana da matuƙar muhimmanci. Wa an nargaba fi zalika, mu kwadaitu akan in mun ji hadisi mu yi ƙoƙarin aiki da gwargwadon abin da za mu yi. Wa man lam yastati bil hal, ya ce duk wanda bai samu iko da aiki da hadisin da ya ji ba a wannan halin, fa innahu yu'zamu wa innahu fa innahu ya'zimu alayhi fil mustaqbal. To shi ya zamo yayi azama, yi azama ya sa nan gaba zai aiki da hadisi. Yaya mai malam yake nufi a nan? Kaddara sai ka zo ka ji hadisi akan falalan infaki, falalan infaki fi sabilillahi, amma kai a lokacin baka da kokon. Ila mun gano wannan da kyau. Kaji ana karanta duk mutumin da ya ba da ₦1, Allah zai raini wannan ₦1. Ilimin gano wannan da kyau. Duk mutumin da ya ba da ₦1, Allah zai ninka 700. Duk mutumin da ya ba da ₦1,000, Allah zai ninka 700. Shi ke da sai yanzu baka da ₦1, baka da ₦1,000, sai ka sa a zuciyarka nan gaba kana samun ₦1, ₦1,000, to aiki ya samu. To haka ma da yake nufi. Gina mun fahimci wannan da kyau. Ka rinka jin yanzu ka yi ma Allah alƙawari, ka rinka ji a cikin zuciyarka yanzu ban da hali, amma ran da na samu hali da ni ta yi. To kaga wannan shi ma ba ma yi. Wa bi zalika, ya ce da wannan ne yu'jizu ala niyyati salihah, da wannan ne yake zama cewa Allah subhanahu wataala yu'jaru ala niyyati salihah, yake zai biya shi da niyyarsa na ƙwarai. Baka aikata ba, amma ka sa a zuciyarka nan gaba kana samun hali zaka aikata, to wannan niyyar sai Allah ya biya ka ko da baka aikata ba. Ga wata bonus kenan, kaga ga wani bonus kyauta wanda ba ma yi. Kaji yanzu zaka iya aikata, ba zan iya ba yanzu, ba ni da hali ne, nan gaba ko zai. To ko da baka aikata ba, sai Allah ya biya ka, sai Allah ya baka ladan niyya. Jama'a, gane wannan da kyau. Malam ya ce wa man yasmi hadithan min ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda wa man yasma hadithan, duk wanda ya ji wani hadisi min ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga hadisan manzon Allah, wa lam yahtum bihi, amma yayi ko in kula da shi, wa lam yaliqa lahu balahu, bai yi tunanin ma ya aiki da shi ba, ya irin ko in kula da nan, kuma bai yi tunanin ma ya aiki da shi ba, bai damu da ya aiki da shi ba, aw taraka amal bihi ba, ko kuma Ya bar aiki da shi, wa huwa yaqdiru ala zalika ragabatan an da'a, alhali kuma shi yana da damar da zai aiki da shi. Kila mun gano wannan kyau. Ragabatan an da'a, dan kyaman yin da'a da hadisi. Kun gano wannan da kyau? Yi ma'ana ya kyamaci aiki da hadisi. Fa hadha ala hadarun azim. Malai ce wannan yana cikin hadari mai girma. An yusabu bima zakarahu Allah subhanahu wa ta'ala bi hadhihi al-aya karima, yana cikin hadari mai girma domin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin wannan aya mai girma sai ya same shi. Mecece? Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri, wayanda suke saba ma umarnin manzo Allah su ji tsoro an tusibahum fitnatun, kar fitina ya same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ya same su. Wannan asarari yake jama'a. Ilimin gano wannan da kyau. Duk mutumin da ya tsinci kansa a haka, shine tambihi da malam ke masa. Ya shi yana da daman aiki da shi, ya kunnun uwan shegu ya ce to ko fitina sai ya same shi. Ma akthar ma ta ta'allam min ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam durusuna. Yace ma akthara ma na ta'allam min ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi durusuna. Hadisai nawa ne, nawa ne wanda muka san su, ko kuma abubuwa nawa ne wanda muka san su na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin darussan wa fi makararatina, nawa ne hadisai, nawa ne abubuwa, nawa ne muka sani na hadisan manzon Allah a inda muke tabbatuwa? Lakin alaina an nuhasiba anfusana, ya ce sai dai abin da ke gare mu mai makan mu hisabi. Ma mawqufuna ma al ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam awwalan. Kila mun gane, sai ce menene matsayin akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me matsayin? Yace awwalan, na farko, ya jibu alaina an nasga, abin da ya zama wajibi a gare mu muka ji hadisan manzon Allah shine mu karkato, wa an nata'addaba, sannan mu ladabtu, wa an naqdira ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma yajibu alaina an nafiza ma amarna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da ya zama wajibin mu shine mu zartar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan mun ji abin da ya zama wajibi gare mu kenan. Amran ijabi, ya ce al'amari ne na wajabci, al'amari ne na wajabci. Ya zama cewa da kaji an ce manzon Allah ya ce kaza, to in dai aka ce wannan al'amari ne na wajibi, to dole kai. Amma ma amara bihi amran istihbab, amma umarnin da manzon Allah ya yi na mustahabi, aw amran ibaha, ko kuma al'amari ne wanda yake halas. Kila mun gano wannan da kyau, ibaha ne. Fa ma amara bihi, abin da mutum ya Umar, fa ma amara bihi amran istihbab, ya ce fa fi'luhu khairan min tarkihi. Amma abin da manzon Allah ya umarni da shi na cewa wannan abu mustahabi, fa fi'luhu khairan min tarkihi, aikata shi shi yafi alheri fiye da barin shi. Lakin da sai dai law tarakahu, inda mutum zai ki aikatawa, fala haraja alaihi, to babu laifi a kan shi. Amma umarni na wajibi dole a zo da shi. In muka bi ka gani za ga wajiban su muke matawaye, wajiban su muke matawaye. Gemu wajibi ne, nawa ne suke da shi? Take wando haramun ne, nawa ne suke bari? Wallahi wajibi ne wannan. Karka yadda ka je gaban Allah ba ka rage, kar ka yadda. Ɗaya daga cikin magabata baya da lafiya, aka ce ga magani zai sha, amma duk wani gemu sai ya kakabe a jikinsa. Shi haƙe mu aka ce komi sai ya kakabe.
Ya ce ya je gaban Allah baya da gemu. Wannan babban matsala ce. Ya je ya haɗu da Allah baya da gemu, kuma ma labudda sai an yi maganin shi. Damuwarsa yanzu ya warke ba warke ba, a'a, matsalar gemu. Haka kuwa aka yi mishi wannan magani, gashin kan shi ya fara kakkabewa, na gira ya fara kakkabewa, ba yana gangarowa ba kenan. Kafin ya zo gemu Allah ya karɓi kwanansa. Baya son ya je gaban Allah ba ne. Kila mun gano da kyau damuwarsa da Allah ya ga zuciyarsa. Kaga ba akan lalura ne, amma ji ya shiga damuwa, saboda su suna jin yadda ka san a ce mutum in aka ce ba jini a jikinsa, ka san ba rayuwa ko? To haka yake ganin ya rayu a wannan duniyar ba ƙarƙashin bin sunan manzo Allah ba, yana ganin rayuwar banza ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau. To irin wannan umarnin na wajibai bari da kallon su, ba ma na wajibi ba ma da ce umarni na mustahabi, mutum inda zai aikata shi to ya fi wanda bai aikata. Ya ce amma amrul ibaha fa hadha mukhayyarun fihi bainal fi'l wa tark. Ya ce amma umarni na halasci, fa hadha mukhayyarun fihi, to mutum yana da zabi a cikinsa, bainal fi'l wa tark, tsakanin aikatawa da bari. La ithma fi tarkihi, babu zunubi akan mutum ya bar ibaha. Kun gano wannan? Wala thawabu, babu lada, fi fi'ili, a cikin aikata shi. La'anna al-mubahu mutasawi darfaini, ya ce domin shi abin an ce mubahi mutasawi darfaini, to yana daidai ne da bangarori biyu. In an yi a samu lada, in an yi ba za a samu lada ba, in ma an bari ba za a samu zunubi. Malam ce ma za ta kulu na bi unasun, me za ku ce akan mutane ya da'una ilma yauma, wanda ake kiransu zuwa ilimi a yau? Kun gane wannan da kyau? Wa yad'una al-fahm, sannan kuma suna wana yad'una ilma, wanda suke da awan ilimi, wa yad'una al-fahm, suke da awan fahimta. Wa innahum du'atu ila Allah subhanahu wa ta'ala, su masu da'awa ne ma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saru, sun gudana, yatahajamuna ala ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suna hujumi ga hadisan manzon Allah. Me za ku ce ga waɗanda wanda suke da awon ilimi, suke da awon sun fahimci addini, amma tare da haka kuma suna hujumi, masu da'awa ne suna hujumi da hadisan manzon Allah? Kun gane wannan da kyau ko? Yace badalan an yi ta'addabu ma a maimakon su ladabtu, in aka ce hadisan manzon Allah su ladabtu a kanta, sai ga suna hujumi a kai. Wa an yuqaddiruha, maimakon su girmama hadisan, saru, sai suka gudanu, yuhajimunaha, suna mata hujumi, suna mata hujumi. A ce ƙala rasulullahi, sai mutum ya je sai ya ɗauko mazhaba. Ba shi ne ainihin turka-turkar da ake ta yi ba a social media? Akwai wanda ko shakka babu mazhaba ne a gaba akan hadisan manzan Allah. Duk yadda hadisi ya inganta za su kakkame shi, sai je shi su dukunkuna fayilin hadisin su yi jifa da shi. Amma da an ce mazhaba, ga fahimtar mazhaba, ga matsayin mazhaba, wallahi akan shi za su tafi. Wannan kuma da da'awan ilimi. A ƙasar nan mun shekara sama da 30, 40 da gane ingancin hadisin su ta tashawwal a ƙasar nan. Haka muke yi. Lokaci guda sai ga kuma wata sabuwar fahimta ta shi.
Kuma da aka matsa aka matsa, shine Imam Malik bai zo da hadisin ba. Wanda mun karo da shi a ƙasar nan. Kuma da yawa wasu wallahi an karya wasu sun daina wannan azumi. Me ya dalili? Kawai Imam Malik bai zo da hadisin ba. Menene dalili? Shi kanshi hadisin sai da aka ci gyaran shi. To kaga in aka ce an yi na addini akan wannan, to shi ma wancan fitinan da malam yake ta magana, wallahi za ta yi sando sai ta same ka. Kun fahimci wannan da kyau ko? Dole sai mun dawo mu rinka tantance abubuwa, jama'a. Shi ne malam yake magana, ya ce hatta walau saha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko da hadisi ya inganta daga manzon Allah, annahu qala zalika, ma dama al-aqalu la yuwafiqu. Yace to suna nan akan haka, aka za su faɗa annahu qala zalika ma dama al-aqalu, ya ce la yuwafiqu, matuƙar hankali bai yi muwafaqa ba, za su ji ba da shi. Wa innana na'khudhu bima yaqtadihi aqal wa yurudu ahadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala quli wa ala afkarihim. Sai ce a mu abin da ya daidai da hankalin mu shi za mu riƙe. Kun gano wannan? Wa yuriduna ahadith Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai su kau da kai da hadisan manzon Allah, wa ala afkarihim, su kau da kai ga ainihin tunaninsu akan hadisan manzon Allah. Aw yurdunaha ala ma yasmunahu bil ilmi al ahadith, ko kuma su bijiro da shi ala ma yasammunahu bi ilmi al hadith, sai su bijiro da shi akan abin da ake cewa ilimin hadisi. Mala ya ce fa ma ayyadahu al ilm al ahadith bi za'amihim qalu hadha sahih. Shikenan sai su koma fa ma ayyadahu al ilm al hadith, ai menene ce fa ma ayyadahu ilm al hadith bi za'amihim qalu hadha sahih. Shikenan abin da ilimin hadisi ya karfafe su da ainihin ruwaitawa su cewa wannan ingantacce ne, to shikenan. Kun gano wannan da kyau ko? Malai ce walaysa hunaka ilmul hadisi sahih yu'aridu ahadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi ba wani ilimi na hadisi ingantacce wanda yake ma'arada da maganar manzon Allah. Wallabi yu'aridu hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jahal, ya ce wanda duk kaga yana ma'arada da hadisin manzon Allah, to jahilci ne ta kan masa. Wa in kana sadira min al-khubara aw min adhuba, ko da ya kawo ya ma'ana ko da ce ya gangaro cikin ainihin malamai, aw min adhuba, ko kuma likitoci, la'annaha nazariyat kadhiba, ya ce domin wannan nazari ne na ƙarya, kama qala ahlul ilm, kaman yanda ma abota ilimi suke bari. Naqal sahih la yata'aridu ma'al aqal sarih, shi abin da aka ciro wanda yake mai kyau ingantacce, la yata'aridu ma'al aqal sarih, baya cin karo da hankali wanda yake sarih, wanda yake karara. Lakin qad yazkiru lana wa qad la yazkiru lana, shi sai dai yana iya bayyana mana ko ba zai iya bayyana mana. Wa zalika, da wannan ne fa yazhiru li ghayrina fil mustaqbal, sai bayyana ma wasu nan gaba. Ilimin gano wannan da kyau, ma'ana akwai abin da yanzu nan za a zo a karanta shi amma bai fito mana karara ba. Wannan dan rashin fitowar shi karara ba yana nuna ba shi nan gaba kuma sai kaga ya fito karara. Muna da misalai da yawa. Kun ga a ƙasar nan mun wayi gari a ƙasar nan a baya can, idan mace ta zo za ta yi sallah, ɓoye karatu take yi. Sallar subahi, sallar magariba rakawoyi biyu, sallar isha'i rakawoyi, ɓoyewa take. Daga bisani aka zo aka fahimci cewa za ta Haffafa muryarta ne in ma tana jin tsoron akwai mai akwai ajanabi. In ko ba ajanabi, za ta yi sallah ta bayyana da kira'a. Sallu kamar ra'aytumuni usalli, haka annabi ya faɗa. Na san lokacin da aka zo da wannan ƙabiyyar a wa'azin mako, Allah ya ji kan malam ba shi ya fara zuwa da ita, sai da aka girgiza aka ga wani sabon abu yau ba da karatu ya karatu ba wannan ta kawo jalsatul istiraha. Lokacin da alherin Allah ya kai ma malam Albani, so da so, ƙi da ƙi, kasan shi ne suna da ba a yi. Da aka zo ana ganin wani sabon abu ne, ana ganin cewa ai 'yan salaf ne, masu zafin aƙida ne. Nan ko su ne ma masu sanyin aƙida, ba wani zafafa masu. Abinda nake nufi shine, idan ka bi su sai a ce masu zafin aƙida, su ne kuma masu sanyin aƙida, domin sun zo da aƙida ce ta gaskiya ne. To abin da yake na gaskiya, to ai sauƙi gare shi, saboda inna dina Isra'il, addini mai sauƙi ne, aka canfe su. Akwai masallacin da idan liman ya yi sirrin Isra ba za a bi sallah wallahi. Amma yau ba an wuce, ba wata masallaci da wannan fahimta ba ta je ba. Liman ko ya ji sirrin Isra ko kan yayi, su ma mun sun sani idan ya yi su bi shi, in bai yi ba ba za su yi ba, kuma sallah ce mene ta yi. Kaga a baya bai zo ba, rashin zuwan shi a baya ba yana nuna ba mene ba ba shi. Yau kuma da ya zo ba ba yana nuna sabon abu ba. Irin waɗannan gasunan da yawa, shi sa kullum tsaya ka ce za ka yi sunna. Kullum abin da nake faɗi kenan malam, wanda ba annabi ya zo da shi, wallahi har ka mutu ba za ka yi wani ba. To ba gama na annabi ba, yanzu ka yi na wani kuma. Kaga nan ne matsala. Shi ne abin da malam yake so ya gaya mana. Ya ce almuhim, abin da ya zama muhimmi, anna ma sa a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine duk abin da ya inganta daga manzo Allah, fa yajibu qabulu, ya zama wajibi karɓar shi. Sawa'un arabna, daidai ne mun san shi, arabna ma'anahu aw lam na'rifu, mun san ma'anarsa ko ba mu sani ba. Da aka ce annabi ne ya ce, kawai ka karɓa. Sawa'un wafaqa uqulina aw lam yuwafiq, yayi daidai da hankulan mu ko bai daidai da hankalin mu ba. Ila mun gano wannan da kyau. Yayi daidai da hankulan aw lam yuwafiq uqulina. Alwajibu, abin da ya zama wajibi, an nan tahima uqulina wala natahimu ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya zama wajibi shine ka tuhumi hankalinka. Kaka ce ai bai daidai da hankali ba, ai wannan ma hadisa ai ma saba ma hankali, ai saba ma hankali. A'a, to ma hankalinka kai ne ba ka da hankali. Kana magana sai duk abin da ya kama hankalinka ne zai zama addini. To akwai abin da ba za ka yi su ba da yawa kuma. Ila mun gane, a'a, addini ba ana yi ne da ya yi daidai da hankali na ba. A'a, menene umarnin manzo Allah? An tambayi ɗaya daga cikin matan manzo Allah, ma ba da haid, me ya samu mai haila? Taqdi sauma wala taqdi salat, take biyan azumi ba ta biyan sallah. Shiga shiga musulunci guda nawa? Mai na farko? Shahadar Allah ilaha illallah. Sai me? Sallah. Kenan kalmar shahada tana gaba da sallah. Sallah kuma ka ɗebe kalmar shahada, babu mai girmanta a musulunci.
Kenan sallah ta fi azumi. To amma mai haida sai aka ce ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba. Dan Allah, a hankalce wanne ne za a ce ta rama? Sallah. Wanda ya sa da wannan mata ta tambayi matan manzan Allah, saboda ita wannan mata tana ganin a hankalce ya kamata a ce a rama mai a rama sallah, sai aka ba ta ansa da cewa haka za a mara na Rasulullah, manzan Allah ne umarce mu da ya kawo. Dan haka tunda manzan Allah ya ce a yi, an gama, ya aikin ya samu, ya zama addini, kuma shi za a rama. Saboda haka in ka ce a'a sai ya kama hankalinka za ka yi, abinda za ka rusa sai yana da yawa wanda bai kama hankalin naka ba. Kun gane wannan da kyau ko? Da ko wanda za ga suna auna umarnin manzan Allah da hankali. Kan ya ce a wannan ai a hankalce ma annabi ba zai faɗa haka ba. Wani mutum ya ga wani mutum babba ne, na ja muku sunan shi ba wanda bai san shi ba, kuma ya kai matakin pro cikin pro pro ɗin da muke da su a garin nan. Sai ga ɗaya daga cikin shugabannin majalisar malamanmu na yanki, sai ya gan shi da gemu, sai ce wane, me haka kuma me haka? Subhanallah, subhanallah, da Allah kaje ka aski, kaje ka aski. Sai shugaban malaman ya ce da shi, sunna manzan Allah ne ba, hadisi ya inganta. Ce a wannan hadisi Allah da Allah ku je da Allah da Allah ka wannan magana, annabi ba kazami ba ne, annabi ba kazami ba ne, gashi kazanta ne, kazanta ne, annabi ba kazami ba ne, kai ma ka yi tunani. Yanzu ya auna da hankalin shi, ba ya auna da mai shari'a ba. Mai gaya mun ya ce tun daga ranar ya zube mashi, tun daga ranar ya zube mashi. Kaga shi a wurin shi mai kazanta ne. Haka za ga ya share habansa. Isa da aka ce min ya samu matsala, na ce eh, to dama zai samu matsala, dama tabbas zai samu matsala. Allah ya tsare mu jama'a. Malai ce wala na hatima hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba ma tuhuma hadisan manzon Allah, ya ne mutum na kula. Hadha mallami yajibu alaina, wannan shine abin da ya zama wajibi a kanmu, ya zama cewa muna tuhuma hankulan mu. Kila mun gano wannan da kyau, kar mu koma muna tuhuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace amma annana nahkumu qulna bi hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma in muka koma muna hukunta hankulan cikin hadisan manzon Allah, aw na kuma ilmal hadis, ko kuma mu koma muna hukunta ilimin hadisi. Ilimin gano wannan da kyau, ko kuma mu tsaya a nan domin na ga ɗin ma ya ɗibo shi da yawa, kuma zai wahala ɗan lokacin da muke da shi ya ba mu. Muka zo karatu na gaba sai mu tashi a kan shi. Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Ina maka ta Allah shi ba mu da kuskure, Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara bisa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.